Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mana fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Na gaishe ku. Na zo yau zan yi video akan 'yan mata wanda suke haɗuwa da maza akan online, kuma su ɗauki su yi kasadan ɗaukar rayukansu su tafi su je wai za su ziyarci wannan bawan Allah. Ba ƙaramin kuskure kuke ba. Akwai wata baiwa Allah 'yar kudu tana zama a Port Harcourt. Ta yi video kuma tana live. Na je live ɗinta sai na ji tana ba da wannan labari. Shin na ce yana da kyau barin kawo mana shi don it will become abu na useful, musamman ga yaranmu da suke tasowa yanzu. Akwai wannan baiwa Allah tana zama a Port Harcourt, sai ta haɗu da wani a online, suka fara relationship, suka samu kamar watanni suna relationship. Sai shi kuma yana zama a garin Abuja, kuma tana aikin tafa a Port Harcourt din. Sai ya kira ta ya ce mata yaushe za ta kawo mishi ziyara a Abuja. Sai take cewa duk ran da ya faɗa, sai yanka mata ticket. Irin she was like very happy hakan nan dai, bata taba shiga jirgi ba, yau ta samu saurayi yanka mata ticket za ta yi ta shiga jirgi. Kun gani fitinan inda yake fara ko? Shikenan, sai ya yanka mata ticket na jirgi, sai ta kama hanyarta, sai ta tafi Abuja. Tana zuwa Abuja ta sauka airport, ya zo airport sai ya ɗauke ta. Da ya ɗauke ta, maimako ya kai ta gidan shi, sai ya wuce da ita hotel. Sai tana cewa, "Ya za a yi ka ɗauke ni, maimako mu je gidanka kuma za ka kai ni hotel?" Ya ce wallahi brother sa ne ya kawo masa ziyara, yana gidan, kuma wallahi yana so ya su sake su su ji daɗin su, bai kamata su takura ba. Sai tana tunani a ranta cewa ha, su sake su ji daɗin su kuma kadi zai ringa zuwa hotel din ya kwana, ya hana ya sa kanin ya san cewa wajen mace ya je kwana ne. Irin tana tunani a ranta. Shigar su hotel ke da wuya, sai ta haɗu da all time classmate nata. Sai suka rungumi juna, sai suka gaisa, irin tana murna, suka gaisa, suka yi komai, ya yanka ticket, ya kama ɗakin da zai kama, suka je suka shiga ɗaki. Shigan su ɗaki ke da wuya, atmosphere sai ya canja. Ya murɗa hannunta, sai ya sa ta baya, sai ya ɗaure, ya ɗauko sellotape sai ya rufe mata baki. Sai da ya gama ɗaure ta da kafanta, sai ya ɗauki waya sai ya kira, sai yake cewa mutumin ya zo da kula. Everything is set, everything is ready. Jama'a, Allah kaɗai san me za da baiwa Allah nan. Da Allah ya tana da sauran shan ruwa, sai kawartan ɗin sai ta ce bari ta je ta karɓi nombanta, yanzu suna shifting za ta tashi. Sai ta je ɗakin, ta je tana ta knocking, tana ta knocking, sai an ƙi a buɗe. Ha, abun sai ya bata mamaki. Sai ta sauka ta je reception, sai ta kira hotel room telephone na ɗakin, ta kira su yi magana, shi ma an ƙi a ɗauka. Sai ta ce, "Kai, something is fishy." Sai ta samu manaja, ta ce wa manaja, gashi fa classmate ta sun shiga yanzu, kuma ta je ta yi knocking, gashi ba buɗe ba, ta kira ɗakin ba ɗauka ba, kama akwai damuwa. Sai manaja ya ɗauki spare key, a sai duk ɗakuna suna da spare key nasu. Sai ya ɗauki spare key, suna haurawa, shi kuma yana sauka, ya gudu da haka. Da suka je sai suka buɗe ɗakin, sai suka tarar da bakinta da sellotape, hannunta, sorry, hannunta an ɗaure ta baya, kafafuwanta an ɗaure. Suka kunce ta. Ta ce haka ne ta samu tasira. Kuma dalilin da ya sa ta fito tana yin bidiyon nan domin ta yi kira ga yara wanda suke tasowa. Kun ga wani yayi abu, ku ce sai kun yi, ba ku san me yake going through ba. Wannan kula da za a kawo kila ba kifin da ta faɗa ba ne ma, maybe masu harvesting organs ne, a ya fede cikin ta, ɗauki abin da ake so a bar gawa a cikin wurin ɗin. Yara a kula, iyaye yana da kyau. Kuma ta ce abin da ya dana tara mata da hankali shine bata gaya wa kowa ga wurin wanda za ta je ba. Yana da kyau za ka fita ka faɗa ga wurin wanda za ka je. Wannan abubuwan suna faruwa. Ku ga wata last year, wata da ta bar Jigawa ta je wurin wani ya je mutu a hotel da ita, yadda abun ya embarrassing duniya duka, an je an sani. A kiyaye dan Allah, saboda rayukan ku, ko ba don komai ba. Ko wasu suna harvesting organs, wasu tsafi suke da mutane sai kuɗi da ku. Ubangijin Allah ya kare.